A kace dubu nawa kace?
10,000.
10,000 ko? 10,000. To abin da nake so da kai, sati 2 na baka, sannan kuma sharaɗin kuɗin ruwa za ka ba da kaso 30 cikin kuɗin da na baka.
Ai babu matsala. Ai in Allah ya ba ma za a yi sati 2n ba, nan da sati 1 magana ta wuce.
Ina zuwa ya tukunna, ai ba tashi da kai. Me sunanka?
A ɗan talle.
Ɗan talle. 10,000 na ko?
Eh.
Shikenan ɗan talle. 10,000 kuma sati 2 na gaya maka.
To ba matsala.
Yawwa, lalle lalle a cika alƙawari.
Ai ba ma lalle ne ma ya kai sati 2.
Yawwa, to Allah ya sa.
Na gode.
Eh, a cika alƙawari ɗan talle.
Na gode.
Eh.
Na gode.
Yawwa. Ga bari in ga waye da waye yanzu ya kamata ce na bibiya. Akwai Dauda ɗan galan, ina bin shi 12,000. Akwai Dukuli, ina bin shi 5,000. Akwai Usaini Sarkin Ƙira Azurfa, ina bin shi 35,000. Akwai Malam Usman Ladan, ina bin shi 8,000. Ina ga dukansu yanzu ina ga daga mai sauran kwana 5 sauran mai kwana 6.
Bakon bosho in ya zo kwaɗayi ya ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Haru.
Na?
Ya gida, ya aiki?
Lafiya alhamdulillah.
Ya jama'a?
Lafiya.
Ya haƙuri kuma da mu.
Haƙuri alhamdulillah.
Ai wannan abin da kake na taimakawa al'umma, kai kanka kana da lada.
Gaskiya ne.
Duk da kuɗin nan juyawa suke.
Eh, gaskiya ne.
Kuma ana ƙara su.
Eh, gaskiya ne.
Amma wani ɓangaren fa kai ma ana ɗan samun kyautatawa da kawai.
To in ba juya ba, kai ka juya mana.
Wallahi labarin abin arzikinka ne ya karaɗa garin nan, ya karaɗa maƙotan garin.
Ana ta yabo na.
Ana ta yabanka. To ka san daɗi muka ji muka zaune gari.
Ni ina sani.
Sai na ce to bari in leƙo ni ma in zo in ci arziki in bar arziki a inda yake.
Ni na san sai an yabe ni.
Yau wallahi ana ta yabanka saboda mutane da dama wasu sun yi kar sun taso ta dalilin ka.
A to.
Saboda mutanen da suka zo suka ci bashi a wajenka suka samu jari, suka samu rufin asiri, yanzu suna da yawa.
Suna da yawa.
Ran nan har a sun ga naji kana da yara wanda
Ina da su ta bari ka ji, ina da su. In na fara irga maka ba don a ce kana ce gori ba.
Ai.
In ta yanzu suna nan da yawa.
Allah sarki.
Wa'anda na bawa jari.
Eh.
Wancan ya tafi Singa, wancan Kwari. Kai akwai wanda na bawa jarin har kayan azurfa.
Allahu akbar.
To da ka gani.
Eh.
Kai ba na son faɗa ne ka tana gori.
Eh, ai ka san dama wannan din ba gori ba ne, magana ce ta kawo haka.
Gaskiya ne.
To ne ma zuwa ne yanda Allah ya taimake ka in shiga rigar ka ka rufa min asiri kamar yanda Allah ya rufa min.
To alhamdulillah.
To so nake zan dan jaraba sana'a, so nake ni dai ba ma da yawa ba. Naira 16,000 nake nema.
To 16,000.
Eh.
To 16, idan aka baka 16 da ɗoriya da zaka dawo da shi, kaga zaka dawo da 21.
Ce kuma ai ni ina tunanin abin naka kana sara kana duban bakin gatari. Wanda ya zo zai fara jarraba sana'a aka ɗauke masa wannan ƙarin. Ashe kuma har da wanda zai jarraba sana'a.
To kai da bana sarar da batun ka zan bayar? Idan misali haka ne, kai ka daina duba batun ka, je kai saran. A je kai saran.
A ba zai yiwu ba saboda sai a samu matsala. Sai a samu matsala. To yanzu san samu ne da ara min din a kuma rage din dan Allah dan duba.
To a ina kake?
Ni dama ba kowa ba ne, ni ɗan nan da na zo zuwa ne garin nan wajen ɗan uwana Bosho. Saboda da babarsa da babana ɗan namace da ɗan namiji da suke wa yake a wajena.
Bosho bosho dai?
Bosho wannan.
To kaga zan ƙara samun ƙwarin gwiwa Ko ba gaskiya ba?
Wallahi. Haka ne.
To tun da ka zo ka faɗi haka.
Na'am.
Zan giɓare maka wani abu.
To.
Eh, zan ɗan giɓare wani abu.
Alhamdulillah.
Eh, ina ɗan giɓare wani abu ai yayi.
Haka ne.
To an na baka 16.
Eh.
Za ka kawo 20 a madadin 21. Kaga ya zama 40%.
Eh, in ji Bature ba.
Eh, 40%.
Eh, to amma ai tana jika. Ai na so a ce an bar ni an haƙura ko da 18 ɗin ne, kaga na ɗora biyu kenan ni ma.
Ba zai yi ba. A yadda kace zaka jaraba kasuwa, ni ma jaraba ka zan yi. Ko ba gaskiya ba?
Ya zan yi?
Ai na ji daɗi shine gari.
Haka ne.
Ba na saba ba.
Haka ne.
Yawwa.
Na ba komai a bani.
Yawwa.
Ai da hanau gara man nau.
Yawwa to ka.
Hanau gara man nau.
Ah, balle ma wannan ai ba duk babu ɗaya.
Eh, jaraba zan Allah ya sa an dace shi kenan.
Kar ka ruɗa ni.
A ina.
Bakon bosho ne shi.
Hagan su farare ƙal. Allah ka daɗa datar da mu.
Wayanda na ba bashi a ƙasar na ai ba su irgu ba.
Eh, ka san su kuɗi akwai ƙa'idar su. Su cika daidai ɗin biyu.
Me sunan ka ma?
Shida. Laku laku.
Eh, sunan shi ne na gargajiya, a zamanance akan ce Lakus man.
Wanne aka fi sani?
Eh, lakulakun da an fi gane lakulakun.
To laku laku, Eh, 16,000 ko?
Eh. Eh, 16.
Eh, 16.
Za ta zama 18.
16,000.
Ko?
16,000 za ta zama 20. Ai 1,000 na cire.
Kana nan dai akan bakanka kenan.
1,000 na geɓare.
Ba komai.
Eh, za ta zama 20,000 ke. Eh, haka za a yi.
Ba komai.
Yawwa.
Na gode.
A cika alƙawari.
In Allah ya so yarda.
Sati 2.
Ba matsala.
Eh, sati 2.
Ba matsala. A dai taya ni da addu'a idan Allah ya sa business ɗin nan a fara shi a sa'a.
Yawwa. Eh, ba matsala insha Allah.
Eh, idan ranar Litinin zan fara ko Laraba.
Ba matsala insha Allah.
Ba Litinin ba Juma'a.
To ba matsala.
Saboda ranaku ne na sa.
Da yanzu kaga Dauda Dalama.
Eh,
Ya zo na ranta masa 500,000. Shi kuma kasan gwangwan yake oda. Eh, dan gwangwan ne.
ashe duk wannan ba da ƙadda hawa motocinsa da na ga ina yi.
Ah. Ai ni da tsiyar. Eh, ai ni da tsiyar. Yanzu kawai sai sakin kiran azurfa na hoto da GRA.
Eh.
Wannan azurfa da kake sai cokalin azurfa, ya siya tirin azurfa, ai ni da tsiyar.
Usaini sarkin azurfa da na sani.
Ni da tsiyar ai.
Ta wannan har garinmu ma da yaransa.
Ni kuma ka san wa tsiyar?
A'a.
Ni kuma tsiyar oga kwata kwata Alhaji Aminu Ahmad Tiyamin. Shi ne da na fara kwata.
Haba!
Da na kira shi a waya zai ce yaya.
Haba! Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya rabi.
Tasha na je na hau mota ba kuɗi a jikina.
La hawla fi sha'atillah.
Kawai ya ga ana kici-kici da ni tsakanin ni da kwandakta. Ya ce kai zo nan, na ce masa mene ne, ya ce wallahi ka gani nan zan tafo gari ne ziyarar ɗan uwana na fa garin.
La hawla fi sha'atillah.
Shi ne na tambayi sunansa aka gaya mun.
Aminu Ahmad Tiyamin.
Ai ba zan manta da shi.
Ai shi sa ga duk gidajen masu kuɗi. Gidajen mu na talakawa. Da ga gidana? Shinkafa ba a dafa in ba Tiyamin rice ba.
Jami'a.
Tiyamin rice ita ce gidana.
Ai ita wannan shinkafan dole ma talaka ya so ta saboda aukinta.
Gwangwami biyu.
Eh.
Kaga gidan nan dai mun kai 10.
Na kuna da yawa.
Gwangwami biyu muke ci mu koshi.
Eh.
Ga auki ga haske ga kamshi.
Shinkafan Tiyamis ɗin.
Tiyamin rice.
Allah taimaka.
Amin amin.
Ba komi, ni ma dai a ɗan shigar da ni a abin da ko sana'a shinkafa sai dai da ke jihar ba yawa.
Eh, da insha Allah.
Ba komi insha Allah na gode.
Ba komai, ba komai. A cikin alƙawari Allah.
Ba matsala.
A cikin sati 2 ba.
Insha Allah.
Sati 2.
A ƙara uku mana.
A la kula kuje kaje kaje ka. Na bashi yanzu sai ce sai a ƙara huɗu. Je ka.
Ka kula lura. Tsintacciyar mage ba ta mage sai mugun hali kam. Tsintacciyar mage ba ta mage sai muguwar nufaƙa. Tsintacciyar mage ba ta mage kar ka nuna da kwaɗayi na kabosho.
Ya gida. Ya na ganka ka zauna kuma ka yi shiru babban yaya.
A dole zan mishi. Tun safen nan na waye gari. Tun safe ga yamma ta taho asariya. Alkawari muka yi da wani wai zai kawo tun safe ba saƙo. A'a, ya bugo min yar waya ma ya ce a'a abun nan bai samu ba, ba ko ɗaya. Kuma ni babban abin da ke damuna yanzu, duk abincin da za mu ci a gidan nan ya ƙare. Ƙwaya.
Ka san mafi akasari mafi wasu mutanen ba su iya cika alƙawari. Sai ka yi alƙawari da mutum tiryan tiryan sai ranar da zai cika ma alƙawari sai kuma ya saba ma. Kuma gashi babu babban tashin hankali a wajen magidanci. Kamar ya farka gidansa babu kayan abincinsa duk sun ƙare. Sai kaga ana masa magana, ana masa maganan Kano shi kuma yana maka maganan Abuja. Ana masa maganan Kaduna shi kuma yana maka maganan Maiduguri. Ai abin sai yawa. Amma babban ya ka kwantar da hankalinka. Tunda kana da ni menene ɗaga hankalinka? Ai shi mutunci da zaman lafiya ba abin da baya sa kai wa ɗan adam. Babban ya ga wannan. Jaraba kafin wasu kuɗin. A'a. Babban yaya roƙa na kai. Ai ba roƙa ta kai ba. Kuma ba mai ƙin alkhairi sai shaiɗan. Kai ɗin nan makaranci ne na Alƙur'ani. Ga boko ga ilimin zamani. Hakan ma ni ba a yanda raina ya.
Duk wannan nawa ne wannan?
Haka ne. A ɗan rage kayan abincin a siyo wanda suka samu, ɗan rage kafin kuma ba mu san abin da Allah zai yi gobe ba.
Allah saka da alheri. Allah sa in saka maka. Eh.
Ai ka gama mun. Dan ni kaina ba haka na so ba sai da na karaɗa na zaga. Na tafi shagon ɗan Fulani da shagon Ahmadu mai tireda. Sa'an nan kuma na tafi kantin ɗan aljanna. Sannan ɗan tsira na tafi sabon shago. Wai neman buhun shinkafa. Ina zuwa aka ce min wai 36.
Ni yanzu abin da yake masu fansho da gratuity ya za su.
Ai wato babban al'amarin ne ko zuwa aka yi fansho da giratutin sai an fesa a gidajen rediyo.
To kuma ana fesawan na fasu kuma masu bashi za su fara sallama. Don wasu ba za su tsaya su zira ma ido sai sun ga an abin nan ba.
Ina. Ina. Inda Allah. Kwarin kuɗi ne inda suke mana.
Dai taya ni da addan Allah ya sa komai ya daidaita. Babban yaya. Tunda harkar nan kana zaune aikin nan ake ta nema gashi da digiri ɗin nan naka aka.
Ƙwarai.
To tunda ƙofar nan ta zama na ta wani ɓangaren ma ana saida. Na ga 'yan majalisun masu kishin al'umma su siya suke su raba mutane. To mu kuma namu mun ji shiru.
Wallahi.
Allah.
NNPC daga nemo. NNPC, eh. NNPC. Nan da aikin taimakon mutane ya fi ƙarfi a nan gurin.
Kwarai kuwa.
Yau.
Kaga harkar mai zuriya. Fetur ku ne da ƙasar Allah tabbatar da wannan al'amari.
Ma da
To amma sai dai Allah tabbatar za mu yi wani abu da ni da kai. Ba ƙashi ba ne, ba hassada ba ne. Sai mu rinka raba kuɗin ko kuma sallama na biyu da na uku na wani.
ka damu.
Daga ƙarshe sai ka ci gashin kanka.
Ka damu. NNPC. Eh.
Zan ɗan shiga ɗan rantsa.
Ba madalla, madalla, madalla.
Eh, zan shiga ɗaki ɗan rantsa. In NEPA ma sun zo suna da dai matsala ka haɗa ni da su.
Ba matsala insha Allah.
In sun zo ka haɗa ni da su.
Ba matsala. Saka wannan yaron. Kuma zan farka biyu ne in ba shi rabi. In raba shi gidan nan biyu in je in ɗauki rabi. To masoyinka? Me ba za ka yi masa ba? Yanzu bari je in siyo shinkafa, auno shinkafa, sai ba haɗu ba. Ina dai kafin wannan. Ai ka san dama haka rayuwa take.
Yawwa, eh, Nafisa ko? Ai ni ba na manta sunan masoyikin ganin nan, kuma ba na manta ranar da masoyi mu. Eh, to kamar dai yadda na gaya miki ina fatan ni kila kin manta da nawa sunan ko? To ya sunana?
Kaza
A'a, ko ki ce Lacus ma'am. Kin gane ko? To, kamar yadda na gaya miki Allah ya haɗa mu da ke so da ƙauna kuma naki ya daɗa shiga cikin zuciyata. Ina fatan ke ma haka. Alhamdulillah. Ni dai iyaye na fitattu ne. Garin nan zuwa nai Bosho da kike jin sa na san kin san shi. To da shi da mahaifiyata ɗan na mace da ɗan namiji suke abokan wasa. To kin ga yawa ne yake a wajena. Shi na kawo wa ziyara kuma Allah ya sa sai muka haɗu da ke. To ni dai in kika je garinmu ko da yau da gobe tunda Allah ya sa an haɗu irin hakan za ta iya kasancewa. Mahaifina duk inda kika ce Alhaji Wadata to mahaifina ne. Inda kika ce Hajiya Yalwa to mahaifiyata ce. Kuma garinmu ba ko ina ba ne sunan garinmu arziki. Eh, abin da yasa kika ganni haka ban ɗauki kaina na imfizi ni kin ganni na kika ganni a Ajebota da mai kuɗi da mai arziki duk normal ne a wajena. To me duniyar? Allah ma cewa ya ba wanda ya fi wani a wajensa sai wanda ya fi tsoronsa. To don haka kika ga na ɗauki kaina normal ne rayuwa na ban iya fizi ko izgilanci ko muskilanci ko in nuna ni wani ba ne. To me rayuwar? Duka rayuwar ina take guda nawa take? Don haka Allah ya haɗa mu da ke yanzu haka jiya ma nema hajiya muka yi wa da hajiya. Kin san tana Cairo. Suna Cairo daga nan kuma za su ɗunguma su tafi ƙasashen Larabawa. Za su tafi Egypt. Eh, to shi ne na ce nake gaya mata ta ce ma in ce tana gaishe ki. Na ce ni nan zan zo in kawo wa ɗan uwana ziyara. Ni ban iya yarda da irin sai dole na je ƙasashen waje ba na gwammace in rayuwa ta a nan ƙasar.
Ko ka fi son Najeriya ko
Allah. Kin ga ma amma za a fitar sai dai in Allah ya aure mu ba abin da zai raba ni da ke sai dai mutuwa. Fata na ni da ke har Allah ya ƙulla aure.
Baƙon bosho ne shi.
Baby ina fata na samu karɓuwa a zuciyanki.
Ka samu karɓuwa sosai a zuciyata. Da ba ka samu karɓuwa a zuciyata ba, ai da ba zan kula ka ba.
Wayyo Allah na wahadahu la sharika lahu babban sarki. Kai baby ban 20 in baki 10. Sorry, kar ki damu. Shauƙi ne na so da ƙauna. Saboda a duniya ina son ga Allah ya haɗa ni da mace wanda zuciyarta fara ne kuma fuskar ta fari ne. Allah, kar ki damu baby. Kar ki damu. Yaushe zan dawo?
Ko an jima ban iya ƙara ganin ka ba.
Allah, a ka ce ina kika samu ɗan anaci.
Sai in ce ni kash.
Wayo! Me ne ma kika ce? Eh? You cash. To, wayo na zama you cash.
Rabi, Rabi, kuma kin yi jigum, me fa me fa?
Ya ba zan zauna in yi shiru ba. Eh? Hakuri ina zaune zaman lafiya ka je ka ɗauko min ƙato ƙaƙa min shi cikin gida. Ga ɗaki na ga nasa. Ga zafi ana yi yanzu ƙirƙiri in fito tsakar gida ni da gidana in sha iska. Abu ya gagara sai dai kullum ina ɗaka ina shan zafi ba dare ba rana. Wallahi da sake ba zai yiwu ba. Ni da gidana a ce ba zan zauna in sha iska ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Wonderful. Wato kina bani mamaki Rabi. Dan ya zaman sa a gidan nan ba wannan me ya tsare miki? Me ya tsare miki? Ke ba fitowa zai yi da ke ki ba. Ke ba zaki ki zai ba. Dan alherin nan kafin wani lokacin kan ke magana ma ya kawo ya baki.
Shi ne kwa babban wanda ya tsare mun. Yau yini ne a ɗaka. Ina cin zafi. In baya gidan nan ba zan fito in sha iska iyayen da na yi ra'ayi. Wallahi ba zai yiwu ba. A ɗayan biyu. Ko ka kore shi, ko ka sa shi ya koma soro da zama.
A'a dan Allah Rabi, me yasa zaki kawo wannan magana? Mutumin nan fa ke duba shekaran jiya zabi ko wajen yan daura, zabin daura wajen guda 20 fa ya shigo da su gidan aka yanke su.
To tsaya ka jin gaya maka. Layin lazi in dai ba za ka yi mai magana ba. Ko i koma soro ko ka nemi gida, to billahi lazi duk shigar da na ga dama zan dinga yi ina zama a cikin gida. In ya so in shi mai kunya ne ya haɗa ina sa ina sa ya tafi. In kuma bai da kunya ni ta zama a haka.
A ture saki. Ban ga mutumin da zai ce baƙon nan nawa ko masu sauro ba. Muna moruwa da shi a ce kuma wai ko masu sauro. A'a.
Gabaki ɗaya layi an ɗauka zancen mu ake yi. Mijina ya ɗauko garna ƙeƙen namiji ya ajiye a cikin gida. Da kai da shi an rasa tantance wanne ne mai gida. Me yi haka?
Amma dai sun san ni ke sai da ya shigo gidan sannan shi ma baƙon ya zo. To ni dai billahi lazi ban ga mutumin da zai raba ni da wannan baƙon. Ehe. Saboda ka zancen ma ki ce wai baƙo ya koma zaure, ki daina wannan magana ma. Ehe.
Shikenan ai ko duk shigar da na ga dama ita zan yi. Ko ya bar gidan nan ko kuma mu dinga jeruwa gaba ɗaya da gani har ka ya ci a tsakar gida muna shan iska. Na gaji da zaman ɗaka. Na gaji. Wallahi na gaji.
Salamu alaikum.
Alhaji.
An talle, wannan tagoyin ba za nan tambaye ka abin da ya kawo ni ba. Ka zo ka kuɗin na ƙofar gida, ka takure, neman kawai tausaya maka.
Alhaji.
Wani da wani bayani kawai ka sa abin da ya kawo ni.
Wallahi nan da ka gani na fito. Ciki ta yi zafi. Sannan waje ga ƙuna. To, kuɗi dai ina sane da su kuma in Allah da in suka samu zan bayar, saboda kaga ɗan babur ɗin ma da nake gurgurawa. Sai in ɗan yi acaɓa a samu abin da za a ci a gida, ya tsaya yana can a gareji. Shi isa ka ga na fito nan na zauna na zira wa sarauta Allah ido. Mu ga ta inda abin zai ɗan ɓullo, kuma ina sane da kai dama.
Wannan matsalar ka ce. Ina so ka sani cewa waɗannan kuɗin da suke hannunka wallahi haihuwa suke yi.
Haihuwa?
Ƙwarai kuwa.
Kuɗi ba dabba ba, ba kuma ɗan adam ba, ya za su haihu?
A dole su haihu, dole su haihu. Kuɗi an kai su kasuwa haihuwa suke yi. Amma ka zo ka karɓa yarjejeniya ka karya alƙawari. To bari ka ɗan talle. Yanzu da ce misali daga lokacin da karɓi kuɗin zuwa yanzu, da ce zuwa ne na sayi tinkiya da rago da ba su haihu ba? Da kasuwa ne kasu na zuba kwari ko singa da ba su haihu ba? To saboda haka kuɗi in suna wajen ka kullum suna daɗa haihuwa ne. In ko baka son su haihuwa wajen ka, ka dame da kuɗi na da alƙawarin da aka yi.
A dai daɗa haƙuri.
To kaji, duk lokacin da na ƙara dawowa ban samu kuɗi na ba, to gidan nan za a sa a kasuwa a cire min hakkina.
To in ya da iyalin nawa?
Wannan ni na aura maka su? Lokacin da ka aure su baka san za ka yi da su ba? Ya kama wani tambayar. Kun iya karɓan bashi ba ku iya biya ba.
Sai an zo kai ta muƙin murya, kana takurewa, kana tattaro talauci ka tsora kanka saboda tausaya maka. To wallahi ban tausaya maka ba. Allah ka gama tagumi ka tsafka biya ni kuɗi na. Kaga tafiya ta.
To, wannan tabarma ma a taska.
Ai ni Allah ya taimake ni inda Allah ya sa harkar nan ta dashin nan ta daɗa kankama. Haba. Hajiya Ladi mai adashi. Ai ni tun da na ji tana sabgan nan nace to ni ma ƙoƙari zan yi in shiga harkar dashin nan. Saboda ina kwashewa in san menene kuma zan yi da su. Ah, Hajiya Ladi mai dashi. Hajiya Umma Ladi mai dashi. Eh, mai dashin ƴan gata.
Lafiya.
Na Hajiya Ladi mai dashi. Eh. Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah. Ya laula.
Ya haƙuri da mu.
To ya za a yi, sai haƙuri.
Allah ya ƙara sutura.
To ya za a yi da ku, ai sai haƙuri.
Gaskiya fa.
Wallahi.
Ai duk wanda ya iya rayuwa da mu to yayi haƙuri. Mu ma mun yi haƙuri da shi.
Ba komai Laku laku.
Yau. Ai Allah Allah nake ina ta kaiwa ina komowa. In ga dai Allah ya bani iko ba a samu saɓani ko na kwana ɗaya a ce ban kawo ba sai wata.
Ka kula, lura, hanga da baƙonka.
Hai, laku laku akwai himma. Ina ma ɗan uwanka Bosho yana da sana'a ya shiga wannan dashin nawa don na taimaka masa.
To tun da ina yi kamar shi ma yana yi.
Haka ne to.
Kuma tun da dai a ji Hausa suka ce mai nema baya rasawa sai dai in ba neman yi. Don Allah ya so ya dai in Allah ya sa ya samu aikin da yake so, kin san shi ya fi son aikin gwamnati.
Ai sana'a ta fi aikin gwamnati. Eh, yanzu da yana sana'ar sai tara a fiye da albashinsa ma.
Musamman ma yadda aikin gwamnatin ya zama aiki. Sanni tun kafin in shigo dashin nan naki sai da na yi bincike wajen mutanen mako. Aka ce in dai dashin ki ne ba matsala, ranar kwasan mutum ranar zaki bashi. Amma mutum bai kawo kuɗi ba zaki bi shi har gida ko ki bi ta har gida ki karɓa.
Mai ba ko.
Sai dai na manta in son samu na ne na fi ya kamata a ce tun farko na ji zan samu ɗauka a na biyu.
To laku laku, wata ta riga ka zan bata na biyu. Kai kuma zan baka na uku.
Ai na ukun nan kin kai ne. Saboda dalili in son samu na ne ni so a bani. To na ɗayan nan na san dalili an ce da shi ita take riƙe ɗan dashin farko. To da ba don haka ban zan so a bani na farkon.
Kuri za ka yi. Dan gaskiya ni abin da ya sa ma zan baka na ukun nan, na ga kai kana yin sana'a. Dan ban taɓa dashi da kai ba. Wanda nake yi da su har yanzu suna nan. Hakuri na ba su na ce zan baka na uku saboda kai ma na gwada ka. Idan na baka na ukun kuma in ga zubi yanda ya kamata.
Na gode.
Yau.
Amma bayan da rai ya so, mai kanan ango ya fi ango kyau.
To ya za a yi?
Ma wallahi na so a ce na ɗauki na biyun nan. Kin san ni tun kafin in shiga dashi, kamar yadda gwamnati take fitar da bajet. Gwamnatin Najeriya take fitar da bajet tun kafin kuɗin su tabbata. To ni ma haka nake fitar da bajet ɗina tun kafin kuɗin su zo hannu. Yanzu wannan dashin na riga na gama bajet ɗin duk abin da zan siya da wannan kuɗin. Ai ni abin ma da ya ƙara min ƙwarin gwiwa.
Eh.
Yaron nan Adamu Dausayi ɗauke ɗauke in kamar.
Eh.
Shi ma yana cikin wannan dashin nan.
Ah, ai shi mun daɗe muna wannan harkar da shi. Mun daɗe muna yin harkar nan da shi. Dan kaga kai ɗaya kake zuba, shi ba ukun yake zubawa.
Kin ji haɗama.
Me ya abin haɗama? Sana'a ta kan kama. Ya samu kuɗi. To saboda haka dole ya ajiye wani kuma ya sake buɗe wani ɓangaren sana'a.
To ai ukun nan ma da shiga yake zubawa. Ai a masa aka yi. Wannan yarinyar Hannatu Bashir. Hannat ce ta tsaya masa. Allah inda ba don ta tsaya masa ba ba yanda za a yi iya hannun ukun nan.
Ya albarka ya.
To ni kuma tsinan ne?
Oh. Irin Allah ya tsine maka. Kai ma in ka ci gaba da wannan abun, kai ma ai dan albarkar zan ce.
Daɗa yi mana albarka. Saboda wannan kin san da hayan kamara yake ɗaukowa. Ya siya masu yanzu ya siya masu. To na san ƙarshen ta wannan ɗin nan da kika yi hakura uku. Zai yake so ya siya.
Right.
Right.
To ka gani?
Kin san yana son hoto ko Allah kina magana ce 4K zan fitar ma. Ni kuma ce masa 5K. Ni dai kwasa na dai masu kauri ne ko?
Haba ɗan talle, haba ɗan talle. Haba ɗan talle. Haba. Haba ɗan talle. Ya ɗaka ringa wahala ni.
Alhaji, Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na haɗa kuɗinka tsaf. Wallahi babur ɗin nan ya daɗa neman kuɗin. Na je na kai wa mai gyaran, shi kansa mai gyaran sai da ya daɗa biyo ni bashi. Shi ne nake son wai idan na ɗan abin da na samu sai in kawo maka. Tunda ka ga babur ɗin nan na haya ne, purchase nake yi.
Ai ni a wajena kafi wannan injin rashin tabbas. Kafi wannan injin rashin tabbas. Ka zo ka karɓe min kuɗi, ka yi alƙawari ka kasa cikawa, sannan kana ta min rashin tabbas ga ƙarfe. Ai kai ne baka da tabbas.
In ya samu zan kawo ma.
Oh, na fahimci ka fi so ka cikawa mai wannan ƙarfe alƙawari akan ni da ka zo karɓi ruwan kuɗi, ruwan kuɗi. Da ka bani ruwan kuɗin nan, ko azurfa na je gurin sarkin ƙiran azurfa Husaini na sara, da yanzu na juya kuɗin. Ko azurfa na je na sara, da yanzu na juya kuɗin. To bari ka ji, wannan babur ɗin tunda na kula ka fi so ka cika ya mashin ɗin alƙawari akan nawa. To na yi season. Duk lokacin da ka sawo min kuɗi ka kawo min da nawa kuɗin, ruwan kuɗin da goyon, sai ka zo ka babur ɗinka. Faɗa nan, bani bani faɗa nan ka wani guri.
Dan Allah Alhaji.
Ina zuwa.
Alhaji. Ka yi haƙuri Alhaji.
Kaga alamar na iya.
Ka yi haƙuri.
Kai kai a fafa shekara ta 10 ina taɓa. Kuma ka ji ba. Kai.
Na san kana bi na kuɗin nan fa.
Na ne kuɗin kayarwa Ka ga ake ko ta ake tashi.
Zan kawo maka. Zan kawo maka.